Bidiyon nan ya je kunnen 'yan ta'addan Najeriya.
Masha Allah, a yanzu babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, domin kuwa wannan malamin da ya sha alwashin kawo ƙarshen Bello Turji, cikin ikon Allah ya fara samun nasara. Kafin mu kai ga samun ku nasarar da wannan malami ya samu, za mu sa muku bidiyon da ya yi alkawarin cewa sai ya yi wasu ayyuka, ko kuma in ce surkulle irin nasu na malamai, wanda zai jefa 'yan bindiga cikin mummunan wani hali. Da fari dai an ɗauka wasa yake yi kuma ba zai iya ba. Sai daga bisani kuma aka rinƙa ganin duk irin abubuwan da ya ce za su faru da waɗannan 'yan bindiga, abubuwa suna ta bayyana kamar yadda ya faɗa ya kuma sha alwashi. Duk da dai a cikin bidiyon da ya yi ya ce ba a cikin kwana ɗaya zai yi wannan abun ba, aƙalla zai ɗauke shi wajen sati ɗaya, amma yana mai tabbatarwa da duniya cewa kowa sai ya shaida abin da ya ce zai faru da 'yan bindigan nan kuma yana faruwa da su. Bara mu sa muku bidiyon farko wanda ya fara yi ya sanarwa da duniya cewa zai kassara waɗannan 'yan ta'adda, wanda har ma waɗansu suke jin kamar fa da wasa yake, ko kuma kamar irin malaman nan ne da ke yin bidiyo a shafukan sada zumunta domin kawai neman suna. Sai daga bisani kuma ake ta ganin duk abin da ya faɗa zai faru da 'yan bindigan nan kuma yana faruwa da su. Kar in cika ku da surutu, ku kalli bidiyon sa na farko kafin mu dawo mu saka muku bidiyon sa na gaba, wanda a nan ne za ku fahimci menene ma ainihin abin da shi wannan malamin yake yi tun farko, wanda ya ce zai kassara waɗannan 'yan bindiga. Ku.